Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda ma sallan magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai fara ne daga unguwar Maidile da ke karamar hukumar Kumbotso, inda wani labari mai tausayi mai kuma cike da ibtila'i ya faru, inda ake zargin wata ƙawa ta caka wa ƙawarta wuƙa tun daga ƙeyarta har sai da ta ɓullo ta maƙogwaranta, bisa zargin sa'insa da ta faru tsakanin waɗannan ƙawaye. Wani ma'aikacin lafiya asibitin Murtala mai suna Garzali Musa Shehu, wanda shine i karɓi wannan yarinya Bahijja a lokacin da aka kawo ta shadaran madaran, ga kuma jini yana ta tsattuwa, ya bayyana wa Inda Ranka cewar shi a rayuwarsa bai taɓa ganin tashin hankali na caka wuƙa irin wannan ba. Domin kuwa ya ce a lokacin da aka kata har hannu za ka iya zurmukawa a inda aka zurmuka mata wannan wuƙa. Ya ce tun lokacin da aka kata suka tabbata ba lallai ta rayu ba. Domin kuwa ya ce an ninka kawo auduga wadda kuma ta kasa tsayar da jinin.
An burma mata wuka a gu biyu da saman makogwaranta da kuma nan gefen wuyanta. Nan ne ma a gaba na likitoci suka zira hannunsu sai da ya nutse ciki, kuma ake tunanin jijiyarta ta ciki ta tafi. Tunda idan ka kwantar da ita jini ne ke bleeding, in ka ta duk ta inda kake mata jini ne ke bleeding. Kiran bandage mun saya ya fi guda 20 ana arrestin wurin, amma ina abin ya fi ƙarfin wurin.
Hajiya Hajara Abubakar yar uwa ce ga marigayiya, ta ce ita ce ta tura Bahijja zuwa gidan wancan matashiya wacce take bata mata suna idan ta fito za ta tafi makaranta, inda kuma ta ce ta je ta kai ƙararta gidansu. Inda daga nan ne kuma suka ji bakin labari tare da dawo da Bahijja gida shadaran madaran, wanda kuma daga baya bakin labari ya faru.
Wallahi yarinya ce take zuwa har ƙofar gida ta ɗebo ƙawayenta ta dinga zagin zagi na cin mutunci, tana ce mata karuwa. Ta je ta gaya mahaifiyar yarinya, ta ce ga abin da take mata, tana kiranta da karuwa. Tana fitowa a yarinya ta ɗauko kawai ta biyo bayan ta, sai da ta cako mata ta baya sai da ta bullo ta gaba. Ƙarshe ma jiya tala muka kwana sun ce gurin nan ba zai taɓa ɗinkuwa ba, suka tura mu Nasara. Yanzu a Nasara an shiga da ita tiyata, Allah ya mata rasuwa.
To kamar yadda rundunar 'yan sanda ta faɗa a baya cewa tana nan tana ta farautar wannan yarinya da ake zargi da kashe ƙawarta. To a yanzu ta zo hannu, ga ma yadda ake tattaunawa da ita a rundunar 'yan sanda da ke Bompai.
Sai yarinyar ta mare ni, ita Bahijja ta ce kar ta ƙara mari na. Sai ɗaya ta naushe ni a ciki, ɗaya ta ɗaga hannu za ta dake ni, sai ni kuma na rama. Shine sai take cewa in na isa in biyo su. Shine ni kuma sai na buga mata wuƙan a wuya. Ban san abin zai yi haka ba, ban san za ta mutu ba, kuma ban yi mata haka da wani abun ba.
Shi ma dai kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce ya zama wajibi su ɗauki tsatsoran mataki na tura wannan yarinya gaba domin ne ta girba abin da ta shuka.
Yanzu dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko Fesa ya ba da umarni a ɗauke ta daga nan police station a maida ita babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai ɓangaren kisan kai domin a faɗaɗa bincike.
To Allah Ubangiji ya ci kan wannan yarinya mai suna Bahijja. Allah Ubangiji ka kiyaye mu da mummunar kaddara. Ka samu fi ƙarfin zuciyarmu, ka samu fi ƙarfin shaiɗani.